An yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Maryam Sanda dai ita ce wadda aka gurfanar da ita a gaban kotu tun shekarar 2017. An gurfanar da Maryam Sanda ne a gaban kotu ana zarginta da laifin kisan kai. Ana zargin Maryam Sanda ne da laifin kashe mijinta. Hukuncin ya fito ne ta bakin mai shari'a Yusuf Halilu. Kotu ta kama Maryam Sanda da laifin kashe mijin nata, kuma an tabbatar da laifin nata bayan kammala dukkanin bincike-bincike da aka yi. Wata babbar kotu ce a Abuja ta yankewa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jim kaɗan bayan kammala bincike da aka yi, mai shari'a ya tabbatar da cewa an kama Maryam Sanda da laifin kashe mijinta. Bayyana hakan ke da wuya, wani ɗan ƙaramin rikici ya ɓarke a cikin kotun, sanadiyar da ya sa wa ya tilasta alƙalin zuwa hutun rabin lokaci. Mata sun ci gaba da yin iface-iface a cikin kotun, yayin da wata daga cikin matan ta yi ƙoƙarin zuwa gurin Maryam Sandan. Nan take alƙali ya ba da umarnin a yi awon gaba da ita. Mutane dai suna jin kukan Maryam Sanda a cikin kotun yayin da take ta famar kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam Sanda na ta addu'ar Allah ya ɗauki ranta a daidai wannan lokaci. Wakilin jaridar Daily Trust ya rawaito cewa ya ji Maryam Sanda tana kuka tana faɗin, "Na yi addu'o'i, na yi azumi, wayyo Allah, me yasa?" Maryam Sanda an gurfanar da ita ne a gaban kotu domin tuhuma akan zargin kashe mijin nata wanda ya faru tun shekarar 2017. Mijin nata Bilyaminu Bello, wanda yake ɗa ne ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Halliru Bello Muhammad. An gurfanar da Maryam Sanda ne da ita da ɗan uwanta Aliyu Sanda da kuma mahaifiyarta Maimuna Aliyu, tare da 'yar aikin gidanta Sadiya Aminu, wadda ake tuhumarta da ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta hanyar goge jinin marigayin. Maryam Sanda dai ita ce wadda ake tuhuma da laifin kashe mijinta ta hanyar daɓa masa wuƙa a shekarar 2017. Kuma idan jama'a ba su manta ba, faruwar aikata wannan al'amari na Maryam Sanda sai ya zamanto kamar an buɗe wa mata ƙofar kashe mazajen nasu. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ina ji da ke cikin raina domin kurna ta fi magarya.